نعم، نقموا من اقتفاء لناجه من بعث إلينا ووفاء المكارم. نبي الهدى ليث إذا فاز للندى أبانا لآل رشد كل المعالم. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام.
Alhamdulillah, ina ji limamin mu a Sheikh Imam Abdulmumin ya ce saboda ya zo ya ga jama'a an natsu, akan haka ya ce zai shiga da gaisuwa kuma ya shiga cikin program. Akan haka ina gaida kowa. Kana ji Malam Kilil, kana da mintoci ɗaya ɗaya 15 daidai, 12 kenan daidai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري، إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، hadaran manya-manyan sarakunanmu na addinin Musulunci da fadawansu baki ɗaya, hadaran shehunmu mai renonmu, za'imul harkatin Tijjaniya al-Islamiyya al-Ghaniya, Maulana Sheikh Alhaji Abdulwadud Najil Sheikh Harun Muhammad bin Umar At-Tijani radiyallahu anhuma, hadaran limamin gari da na'ibinsa da dukkanin shehannai da maluma da limamai da na'ibai da ke tare da mu, hadaran yan uwana almajirai, iyayena maza da mata, ina muku sallama ta Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah wa barakatuh.
Alhamdulillah, kamar yadda aka kyautata zato gare ni, tare da cewa ina dan ƙaramin almajiri na za'imul harkatin Tijjaniya, mu karanto kaɗan daga cikin tabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, duk abin da kuka ji mun fada ku yi katari, to wannan ƙoƙari ne na shehunmu za'imul haraka. Mun san dama ya saba gaya mana inda muka kuskure. To alhamdulillah, dama ni madaha ne, da zikiri aka ce in yi, watakila kun fi samun shi yadda kuke so, sai a gafarce ni. Alhamdulillah, hakika an Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sanya shi shine mafi kyawun tabi'u baki ɗaya. Sa'an nan Allah ya daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ɗaukaka shi a samadin dukkanin wani mai daraja baki ɗaya. Sa'an nan a cikin halittar Allah babu wani mai tsoron Allah kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An samu hadisi daga Anas, wanda riwaya ne na Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmizi. Anas yana cewa kana Nabiyu sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi kyawun tabi'u fiye ga dukkanin halitta baki ɗaya. Haka Safiya yar Hayyi radiyallahu anha tana cewa ma ra'aitu ahsana khuluqan min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni ban taba ganin wani mai kyawun tabi'a ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka ya zo a cikin riwaya al-Tabarani a cikin al-Awsat da isnad wanda yake hasan. Nana Aisha, yadda Allah ya tabbata a gare ta, tana cewa a yayin da aka tambaye ta game da tabi'u na manzon Allah, me ta ce? Ta ce kana khuluquhu alqur'ana ko kana khuluquhu alqur'anu, wanda duka fada ya dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana kana khuluquhu alqur'ana, Tabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa tabi'unsa shine Alqur'ani, ko kuma a'a, ai Alqur'ani su ne tabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sahihi Muslim. Maluma suka ce wannan kalma na Nana Aisha da ta gaya mana yana shiryar da mu zuwa ga cewa tabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ittiba'ul Qur'an, bibiyan Alqur'ani. Duk abin da Alqur'ani ya yi horo da shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwatantawa. Duk abin da Alqur'ani ya yi hani ga barinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka same shi ya fi kowa gudun wannan abin. Sa'an nan wa hiya al-istiqama ala ma fil Qur'an min awamir wa nawahi. Wannan shine tsayawa tsayin daka, Annabi ya tsaya tsayin daka akan bin umarni na Alkur'ani da ainihin nisantar ababen da Qur'ani ya hane mu. Kuma shine tabi'antuwa da tabi'u wanda Alkur'ani ya yabe shi. Sa'an nan manzon Allah ya kasance mai nisanta ne ga barin dukkanin wasu tabi'u da Alkur'ani ya ainihin zarge su cewa ba su da kyau. Wannan maluma suka ce abin nufi kenan da faɗin Nana Aisha da ta ce kana khulquhu Alquran. Bi ma'ana Alqur'ani ya yi horo da adalci, ka samu manzon Allah shine mafi adalci. Alqur'ani ya yi horo a yi haƙuri, manzon Allah shine mafi haƙuri. Alqur'ani ya yi horo da tawadu'i, ka samu manzon Allah shi ya fi kowa tawadu'i zuwa ga hadaran Allah subhanahu wa ta'ala. To amma mu koma zuwa ga shugaba na masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shehun duniya da lahira baki ɗaya, Maulana Al-Gaus Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Idan muka koma zuwa ga diwanin shehu, mu tambayi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kai ne ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mana menene tabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ji Shehu Ibrahim yana cewa: وأعلم خلق الله أعدل خلقه، من الناس أسخى بل من الناس أشجع.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ويعظم للأهلين يخسف نعله، ويقطع لحما وهو للثوب يرقع.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أشد حياء وهو يأتي لمن دعا، ويغضب للمولى إلى الحق يرجع.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولم يتورع عن حلال ولو حلا، ولم تلفه في غالب الوقت يشبع.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا وحينا راجلا يتقلع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
كذلك في الملبوس والطيب فائح، يجالس أقواما والأصوات ترفع.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
فالشأن أرفع.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وما حقر المسكين يدعو جميعهم، وبالله مولى الخالق ذا الخلق يجمع.
الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salamullah. Maulana Al-Gaus a taƙaice yana nuna mana tabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wa ahlamu khalqillahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halittar Allah ya fi kowa jimriya, ya fi kowa haƙuri. Hilmu yana sama da sabru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana takama haƙuri, in dai kai halittar Allah ne, manzon Allah ya fi ka haƙuri. Ya ishe mu gane cewa manzon Allah mai tsananin haƙuri ne, yana da jimriya. Shi ne mu duba irin cuta da ainihin mutanen Makka suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba irin cuta da ba yi masa ba, amma da Allah subhanahu wata'ala ya sa aka samu nasara, Makka ya dawo hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manya-manyan kafiran nan waɗanda suka cutar da shi, suka fidda shi, ya bar garin da aka haife shi, tare da yana son garin nan, ga su gaban shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwayan Baihaqi yana cewa: "Ma taquluna anni fa'ilun bikum?" Ku, ya ku mutane Makka, me kuke ganin zan aikata muku? Yau ne gashi Allah ya sa kun shigo hannuna, ƙarfi ya dawo a hannuna, ga ku nan gabana, me kuke ganin zan yi muku? Sai suka ce: "Khaira, alkhairi mu muka san za ka yi mana, don dama mun san ka da aikin alkhairi. Akhun karimun, akhun karimun wa ibnu akhin karimin. Ai kai dan uwa mu ne mai girma, kuma dan dan uwanmu mai girma." Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu? Ka ji tsabar haƙuri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce: "Aqulu lakum kama qala akhi Yusuf." Zan gaya muku kamar yadda dan uwana Yusuf ya gaya ma yan uwarsa: "La tathriba alaikum al-yawm, yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin." Babu wani zargi a kanku, ina roƙon Allah ya gafarta muku duk kurakuran da kuka yi, sa'an nan Allah ai shi ne kuwa mai jin kai. Ya ce: "Izhabu fa antum tulaqa." Ku tafi, an sake ku, ku tafi, ba wani abin da za a yi muku na ramuwa. Kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana shi ne ya fi kowa haƙuri baki ɗaya. Shehu Ibrahim ya ce: "A'adalu khalqihi." Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi adalci a cikin halittar Allah. Wannan ya ishe ka ainihin akwai kabilan nan na Bani Makhzum, akwai wata mace da ta yi sata a cikin wanga kabila Makhzumiya, imra'atun Makhzumiya. Wanga kabila suna da matsayi ƙwarai a cikin Qurayshawa. Sai ana ganin kai irin darajar su ga a ce wannan mace ta fito a cikin su ta yi sata kuma a yanka hannunta. Bari a je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gani ko Annabi zai yi wani abu, bi ma'ana zai yafe mata. Sai aka ce to yanzu wa zai je ya gaya ma Annabi wanga zance? Sai suka dace ba wanda zai iya tunkari Annabi da wanga zance sai Usama. Ana ce masa hibbu Rasulillahi Ibnu hibbi Rasulillah. Usama masoyin manzon Allah, dan masoyin manzon Allah. Annabi yana son shi ƙwarai. Sai Usama ya je ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muna buƙatar ceto. A ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya husata, yana cewa: "A tashfa'u fi haddin min hududillah? Ya kai Usama, za ka yi ceto a cikin haddi daga cikin haddodi na Ubangiji? Ta yi sata, wai za ka yi ceto raga mata?" Manzon Allah ya tashi ya shirya hutuba, yana cewa Ya ku mutane, bari gaya muku abin da ya halaka da wayanda suka shuɗe a gaban ku su ne shine idan aka samu mai daraja a cikinsu, in yayi laifi, sai su yafe masa, su kau da kai gabanin in masa haddi. Amma idan aka samu wanda yake mara galihu ne, raunanne, shi sai a masa haddi. Shi yasa bari in gaya muku, wa aimullahi law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'at yadaha. Bari in gaya muku, da a ce Fatima ‘yar Muhammadu ta yi sata, ya ce wallahi da na yanka hannunta. Kaga wannan sun san adalci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice, Shehu Ibrahim ba za mu karasa ba, amma baiti ajuzul bait yana cewa minan nasi askha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komin iya baiwanka, manzon Allah ya fi ka iya baiwa. Manzon Allah, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana siffata mana baiwa na manzon Allah, yana cewa wa kafuhu taghidu mata hakat nadaha buhuru. Yace gulabe na duniya baki ɗaya suka ce za su kwaikwayi kyautan manzon Allah, kyauta da tafi manzon Allah yake yi, ya ce da ruwansu za ta kafe, ba za su iya kwaikwayon kyauta na tafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A ƙarshe sai ya ce bal minan nasi ashja'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashja'u minan nasi, shine mafi sadaukantaka fiye ga dukkanin mutane baki ɗaya. Komin sadaukantakanka, manzon Allah ya fi ka sadaukantaka. Sayyidina Ali karramallahu wajha, ko mu ya san irin take da ake masa a wurin ainihin sadaukantaka in an je yaki. Har shaura yana cewa wasinu rasulillahi laisu ida'ihi fa kullu kamiyin kad atahu jazuru. Yace ina yabon dan uwan manzon Allah wanda yake zaki ke na makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Sayyidi Ali. Shaura ya ce fa kullu kamiyin, duk wani wanda ke takaman sadaukantaka har dai zai kai gaban Sayyidina Ali, tuntun ya yanku. Amma duk da haka Sayyidina Ali ya ce mu ma fa iyaki ta iyaki, wuri ta wuri, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke zuwa mu fake. Shehu Ibrahim ya ce iza ma watisun kalhami laysa qa'iman maqamaka shafrun fil juyush al armrami. Yace ya manzon Allah, iza ma watisun kalhami, idan wutan yaki yayi zafi, yaki yayi sanani, fil juyush al armrami, a cikin wayannan runduna masu yawa baki ɗaya, babu wani shafrun, wani mutum ɗaya wanda zai tsaya maka matsayinka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gwargwadon abin da lokaci zai samu hamana mu kawo. Haza billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Kirin, Allah saka da alkhairi.